English language, ma'ana yaren Turanci. A yau za mu ci gaba da magana akan pronoun kamar yadda kuka gani a baya. Mun sani a baya mun yi magana akan subjective da kuma nan yankin shi kuma shine objective. I ita take komawa me, he ita take komawa him, she ita take komawa her, it ita take komawa it, we ita take komawa us, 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 kada ka ce us. They ita take komawa them, you ita kuma gida uku ta kasu, it can stand as a male or female or mix. Ma'ana dai da I da me suna nufin ni, sannan da he da him suna nufin shi, sai kuma she da her ita kuma yana nufin ita mace kenan. Sai it da kuma it, ma'ana ita kuma ana nufin ma'ana ko dai bishiya ko kuma ƙarfe ko kuma ƙasa, ma'ana dai ko abu mara rai mara hankali ko kuma dabba ko kuma dai wani abu dai shine ke ɗaukar it. Sai kuma we da us ita kuma mu, sai kuma they da them ita kuma su, sai kuma you za a iya cewa kai namiji kenan, ko a ce ke mace kenan, ko kuma a ce ku, ma'ana mix da yawa. Ma'ana dai ga su waɗannan suna zuwa a ɓangaren farkon sentence, shine subjective. Wannan kuma suna zuwa a ƙarshen sentence ko kuma a tsakiya, ma'ana aka ce sentence jimla kenan. Misali na ɗaya, I am you, you are me. Ma'ana in ka ce I am you, ni ne kai, you are me, kai ne ni. Kaga a nan I ta zo a farkon jimla, nan kuma ta zo a ƙarshen jimla. Sai kuma na biyu, he told me, ya faɗa min, I told him, na faɗa masa. Kaga a nan he ta zo a farkon jimla, a nan kuma him ta zo a ƙarshen jimla. Sai nan kuma she saw me, ta ganni, I saw her, na ganta. Kaga nan she ta zo a farkon jimla, nan kuma her ta zo a ƙarshen jimla. Sai nan kuma aka ce it hit me, ta dake ni, I hit it, ni ma na dake ta, ma'ana ta buge ni na buge ta. Kaga nan it ta zo a farkon jimla, sannan it ta zo kuma a ƙarshen jimla, kamar yadda muka sani ita ba ta canzawa. Sai kuma na biyar, we call them, mun kira su, they call us, sun kira mu. Kaga we ta zo a farkon jimla, sai kuma us ita kuma ta zo a ƙarshen jimla. Haka na shida, they curse us, sun zage mu, we curse them, mun zage su. Kaga nan they ta zo a farkon jimla, nan kuma yawwa nan they ta zo a farkon jimla, nan kuma ta zo a ƙarshen jimla. Sai nan kuma aka ce you know me, ka san ni, I know you, ma'ana na san ka. Dama mun ce you takan zo a farko ko kuma a ƙarshen jimla. Haka nan you taught me, ka koyar da ni. Nan taught past ne na teach, ma'ana ka koyar da ni, I taught you, na koyar da kai. Sai kuma nan na ƙarshe na tara, you slap me, ka mare ni, I slap you, na mare ka. Ma'ana wannan shine dai ƙarshen darasin yadda ita pronoun take. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta ma'ana makarantar mu ta online WhatsApp, ga lambar wayar da za su neme mu a kai, 080394489 sai kuma 74. Sai dai idan daga wajen Najeriya kake, za ka fara da +234, sai ka sa 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful morning. Thank you.